بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga fiyayyen ga manzon ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka muna yabo muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa kyautayinsa wanda ya kaddara mana iko da zarafi na sake zama a yau don ci gaba da darasinmu na tafsiri. Yau muna ranar Laraba ne ko Alhamis? Wai wani Juma'a kenan mana. Yau muna ranar Alhamis, ban sani ba 15 ko 14? 15 ga watan Ramadana, hijira 1444. A tafsirin mu kwana aya ta 171, za mu tashi 172. Jiya ne mun ce kada a wuce iyaka, kada a gaza iyaka. Kun riƙe wannan ka'ida. Wuce iyaka na jawo al'amari ya zamanto maimakon ya amfani sai ya zama mara amfani, kamar ɗan kofin gishiri a cikin tukunyan miya. Kamar yadda gaza iyaka na sanyawa mutum ya wayi gari a layin 'yan sakaci wanda ba su yi abin da aka sa su ba. Allah na wa ma ƙadarullaha haqqa qadari, ba su baiwa Allah martabar da ta cancance shi ba, suna mai da shi bayan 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 baya. To akan kes ɗin Annabi Isa alaihi salam, wanda lil asafi ko in ce to ya zo daidai kan gaba, ana cewa gobe Juma'a, gobe Juma'a shine wai Good Friday, ranar da aka rataye Annabi Isa in ji su, Juma'a ta gobe. Sannan Monday mai zuwa shine ake ce ma Easter, wai ranar da ya tashi daga cikin matattu. Domin dai ji a darasinmu na baya cewa sun dai shirya diramar su kawai, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ƙarya ne, ba a gicciye Annabi Isa ba, ba a kashe Annabi Isa ba. Duk abin da aka yi tsara kissa ce wadda bata inganta akan cewa abin da ake faɗi cikinsa ba. To jiya mun yi ayan kada ku yi guluwi, su ma Kiristoci guluwi yasa suka ɗau Annabi Isa Allah. Sannan kada ku gaza kai iyaka shine harkar Yahudu da suka ɗau Annabi Isa ɗan zina. Allah sai ya ce la taghlu fi dinikum. Domin ji wannan aya ba maimai zami ba. Yau za mu tashi aya ta 172, la yastankifal masihu. Akarmakallahu, a karantu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la yastankifal masihu, Annabi Isa shine ke da wannan laƙabi na Almasihu. Almasihu kalma ce ta masaha yamsahu, ma'ana wanda za a iya ce ma wanda Allah tabaraka wa ta'ala Huwa Isa alaihi salam, wa laqabul masihi li'annahu mamsuhun min adh-dhunubi la dhanba lahu. Almasih shine shafaffe, kamar ki ce kai fa ba shafaffe ba ne da mai. To shi Annabi Isa mamsuhun ne, shafaffe ne. Menene shafaffe? Wanda aka shafe akan zunubi, baya da zunubi, an share masa zunubinsa, shine ma'anan masihu, ai mamsuhun min zunubi, wanda aka shafe daga zunubai. Ai la zamba lahu qattu, bai taɓa saba ma Allah ba ko da da ɗaya, ko da da wasa, ko da so ɗaya. Wannan kuwa kin san dai a yadda muke, a ce ma alhamdulillahi hajiya yau ta yi ni bata saba ma Allah ba, to ranar ta musamman ce. In baki sabo da ido ba kin yi da kunne, in baki da kunne ba kin yi da baki, in baki da baki ba kin yi da hannu, in baki da hannu ba har da zuciya ana saban Allah. Kuna jina? To sai dai shi a rayuwarsa kakaf bai taɓa saba ma Allah ba. Ko da Annabi Isa alaihi salam bai daɗe ba har ya kai ga tsufa, bari a ce rayuwar shi ta wuce shekarun da ya kamata a ce na ƙuruciya, amma duk da haka bai zamanto mai saba ma Allah ba, shi yasa ya zamanto Almasihu. To nan Allah sai ya kira shi da wannan suna na kirari na girmamawa, ya ce lan yastankifa Almasihu, masihu bai taɓa istinkaf ba. Istinkaf nan ana nufin arrafdu, ma'ana Annabi Isa bai taɓa ƙin yarda da ya zama bawan Allah ba, bai taɓa ƙyamar sunan bawan Allah ba, kamar yadda su suke gani ya wuce a ce masa bawan Allah. Kalmar bawan Allah, in ka ce akwai wani wanda ya wuce bawan Allah, to ka yi guluwi, ka wuce iyaka. Jiya an ce kada a wuce iyaka. Kun ga akwai, kuna saurare na? Akwai waƙe da za ku ji ana yi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan waƙe za ku ji ana kambama Annabi har a kai ga cewa shi ɗin nan martabar shi ɗaya da Allah, ko ma a ce al'arshin Allah da duniya da lahira dukkansu sun samu ne ta hasken manzon Allah. To irin wannan shi ma gulumi ne. Kuna jina da kyau? Ko kuma ka rinka nuna cewa abin da kake takama da shi a rayuwarka kakaf shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shi ne wanda ya amshi bautarka kake bauta masa. Asalin bautawa ake bauta mawa? Ban ji ba da kyau. Yawwa. Don haka wasu daga Kiristoci za ku ji suna cewa ai mu ma ɗin ba mu tsira ba, ba wani tauhidi, ƙarya ne, mu ma ban da Allah muna da manzon Allah, don haka mu ma allolin mu guda nawa kenan? Sai su ce biyu muke da su. To gaskiya ne muna bauta wa manzon Allah? Yawwa. Wannan yana da kyau ku gane, duk wanda ya kai manzon Allah martaba Allah ya yi guluwi, ya wuce iyaka. Manzon Allah manzo ne kuma bawan Allah. Kun taɓa jin inda Allah ya ce ma manzon Allah bawa? Eh, akwai guraren. Aƙalla za ki iya tuna wuri huɗu nan kusa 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 da inda kika sani. Misali a Suratul Baqara, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Idan har kun zamanto kuna shakka da abin da muka saukan ma bawanmu, nan Annabi ake nufi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wurin matsayi, amma sai Allah ya kira shi bawan Allah. Kun san Suratul Kahfi farkonta Allah cewa yayi alhamdulillahi allazi anzala alawa ala abdihi. Kun san me ma'ana abdihi? Shine bawansa. Dan haka Annabi rahma bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Haka Allah ya ce farkon Suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi.
Da wa kenan? Da bawansa. Don haka da manzon Allah aka yi Isra'i ko da wa? Da shi aka yi, amma Allah ya ce ya tafiya da bawansa. Saboda haka manzon Allah bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Ana jina da kyau? To haka shi ma da kan shi ya ce wata rana ya tara sahabbai, kamar wasan ku ya ɗauki hankali ba kwa ji na, in bari haka nan, in bari ku natsu, a ban ga alamu ba. Wata rana ma'aiki alaihi salam ya tara sahabbai, irin wannan dai tara ƙasan da ake ma ma'aiki alaihi salam. Har wani yake cewa ya je ƙasashen Nasara ya ga suna kwantawa wajen gaishe da sarakunansu. Haka Huzaifa ma da ya dawo daga Yaman ya ce ya ga sarakunan Yaman duka in an zo gaishe su sai an kwanta flat. Yadda dai kuka ga nan ƙasanmu masu yin kabe siyo, an san kabe si? To suna kwantawa flat. To sai ya ce ni kawai abin ya burge ni, sai nake ga ya za a ce kai manzon Allah ne ba kai ake ma irin wannan gaisuwar ba. Sai manzon Allah ya ce mashi, wa ai da zan sanya wani ya kwanta wajen gaida wani, da mace na ce ta kwanta wajen gaida mijinta don girman haƙƙinsa a wuyanta. Sai dai ba a ma kowa sujjada sai wa? Sai Allah. Ya hana su, ya ce kar su rinƙa mashi irin gaisuwar da suka ga jahilai ne ma manya. Bayan haka sai yake ce masu, la taqruni, ku kiyaye wannan hadisin, la taqruni, attira ko iqra shine a kambama, a ruruta mutum sama da yadda yake. Yace to la taqruni, kada ku kambama ni, kama aqratin nasara Isa ibn Maryam, kamar yadda Kiristoci suka kambama Annabi Isa. Kun ga su sai da suka kai ga ce mashi Allah. To Annabi Rahma ya ce na hane ku kar ku sake ku ruruta ni sama da iya darajata. Innama ana Abdullahi wa rasuluhu wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace ni kadai bawan Allah ne kuma manzon Allah, dan haka in kun tashi gaya min wani martaba to ku ce min bawan Allah, manzon Allah. An gane da kyau? Ka ku gane ba. To me nace? In gani ba ku ji ba. Ɗan kwali ya ɗaura ɗan kwali. Allah ya ce mai yastankifal masihu, ita ce aya ta 172 da muke yi. Masihu ba zai taɓa ƙyamar ayyakuna abdan lillahi, a kira shi bawan Allah. Wasu gani suke a in ce ma manzon Allah bawan Allah, ai na rage mishi daraja. Sai ka ɗauki irin waƙoƙi na masu begen manzon Allah yadda suke faɗin maganganun sun wuce iyaka, sun kai shi darajar Allah. Wasu kalaman da ake faɗa sai ka ji Allah ke da wannan siffa. To nan gurin haka Annabi Isa shi ma suka masa, har suka kai ga kiran shi Allah. Sai Allah ya ce lan yastankifal masihu, Annabi Isa ba zai taɓa ƙyamar ayyakuna abdan lillahi, ya zama bawan Allah ba. Don haka shi menene bawan Allah? Amma a bayan Allah kakka ce mashi mara muƙami, kakka ce mashi game gari. A bayan Allah shi manzo ne, wannan shi ne martaba ta ƙoli, manzan Allah. Saboda haka bawan Allah, manzan Allah, shi yasa kuke cewa wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Ma'ana na shaida manzan Allah ba Allah ba ne, bawan Allah ne, amma kuma ba gama garin bawa ba, wa rasuluhu, ko a bayan ma manzo ne. Don haka martaba yake da ita. An gane magana? Na ce ne Annabi Isa bawan Allah ne don ku ga abin ban mamaki yanzu a wurin Kiristoci, har ma mu ma musulmi, sai ki ji wata wajen ta ji comedian in abu ya ba da dariya sai a ce Jesus, ita ma haka take cewa, alhali kina wannan kin mai da shi Allah ne. Abu ya baka mamaki, kamar mu ne musulmi mu ce ya Allah, To su ma shine sai su ce Jesus. Duk wani abu na comedian da can ba sa yi, amma yanzu sun kirkiro don da tsiya ta hanyar ban dariya su jefa maki, ke ma ki rinka faɗin Jesus. Kuma wasu mata musulmai da hijabi bulun-bulun, ita ma haka take cewa. Kin ga ta zama me? Ta zama su. Ya kamata ki zama su? In abu ya burge ka, cewa ake ya subhanallah ko Allahu akbar, amma ki ce Jesus, ko ba su cewa? A wayoyinku duk gashi nan, a wayoyinku gashi nan, duk wani abu na comedian, abin ban dariya, in an kawo shi aka kyalkace sai a ce Jesus. Ke kuma kina ganin abin ban dariya ne, talla addinin su suke da haka, ba kuma ki sani ba. Tunda dai dole ki kalli abin ban dariya, kuma dole ki kalli abin da ke cikin wannan abin, da haka da haka har kowa ya ji a jikinsa ai ba komai ba ne ba dan abu ya baka dariya ka ce Jesus, ko kuma dan ka samu abin ban mamaki ka ce Jesus, ko kuma dan abu ya firgitar da kai ka ce Jesus. Duk yanzu comedy ku kalla na cikin wayar ku, na YouTube, na TikTok, in an taho an taho, abin ya zo daidai wurin ban dariya, sai a ce Jesus. Kuma sai ku riƙa. Yanzu yara ƙanana ma su ba su ɗau wannan abin ba ma, wai kamar ka zama Kirista ne. Su ba su ganin wannan saboda ne ai normal ne. Akwai shi a wayar hajiya, akwai shi a wayar Alhaji, akwai shi a wayar malama, akwai shi a wayar malam. Amma shi kenan yanzu kun koma kiran Jesus. Na arewa masu ɗan jin Hausa sai ku ji an ce Yesu, in kuma Yarbawa ne a ce Jisu. Duk dai kowa yadda ya saba kiran Annabi Isa da sunan Allah, haka ake cusawa. Shikenan mata sun dulmiye a wayarki ana cewa Jesus, kina ta ɓalƙacewa da dariya, hankali ya kwanta, natsuwa ta zo maki. Saboda haka da tsiyakin anshi Yesu. Me ma'ana Yesu? Na'am, ban ji ba. Kun yi shiru. Na gaya muku ko da muna ƙanana abin da mata na ji na sani, muna ƙanana abin da na sani, in abu ya ba ta tausayi ta ce Allah sarki. Kin ga wannan tauhidi ne, kin ce Allah kuma kin ce sarki. Allah sarki, wannan tauhidi ne. Amma yanzu kin waye gari kina cewa Yesu, ya kenan? Ke ma kin bi wancan hanyar, sai an dawo a sauka lafiya da hijabi gulun gulun, kin bi hanyar su. Allah ya ce lan yastankifal masihu, shi Annabi Isa bai taɓa ƙyamar ayyakuna abdan lillahi, a ce mashi bawan Allah. Bai ƙyama, yana jin daɗi ka ce mashi bawan Allah. Haka ma'aiki alaihi salam ya ce inna ma ana Abdullahi wa rasulu, ni ɗin nan ba kowa ba ne face bawan Allah kuma manzon Allah. Kuna ganiya? Kun san me ya ƙuduri? Kun san me ya gausi? Me ma'anar shi? Kun san kutubi? Amma kuna ji a cikin waƙoƙin bege. Na'am? In kika ji an ce kutubi, an ce duk duniya kutubi guda huɗu ne, su ne suka tarbe jihohin duniya, suke tallabe da duniya, inda ɗaya zai saki da duniyar za ta birkice. To ba kowa ba ne ba, idan ka kai matuƙa shi ne za ka zama kutubi. Wanda ya zama kutubi ya zama ɗaya daga alloli huɗu da ke riƙe da duniya. Kuma a hankali an saƙa maki kina faɗi. Gausi kuwa dama wannan kun san cewa mai ceto ake nufi. Ma'ana ko yanzu kika shiga cikin matsala, wa ya kamata ki kira? Gausi zai kawo maki agaji. Tabbas ba za ki shiga matsala ba. Don haka maimakon ka ce ya Allah, ba wannan ba, Kuma me Allah ya mana ba da ba za a kira shi ba tsakaninku da Allah? Me matsalan Allah da ba za a kira shi ba? Na'am? In ce akwai wani problem, ku tuna min, kila ni ne ban gane ba. Babu. To duk wanda za ka kira, ina gaya maku, ko ma wane ne a cikin wani hali da kake ciki, ya nesa yake, Allah ya fi kusa da kai fiye da shi. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Muna kusa da bawa fiye da jijiyar wuyansa. Ka san kau duk wanda za ka kira ba za ka ce yana kusa da kai kamar jijiyar wuyanka ba. Kowaye. Shi yasa ƴan uwana mata a yi tauhidi, in ba haka ba a rikice a faɗa cikin harkan kiran wani Allah ba tare da an gane ba. Kun ga a da ana ji na? A da a ƙasar nan an fifita Shehu Usman ɗan Fodiyo darajar da har ta kai ga akwai masu danganta allantaka gare shi. Kin taɓa jin kakaki sanda za ta faɗi ta ce Shehu ka zo da kanka ɗan Fodiyo? Ko ba ki ji ba? Wata ce kaka ta haka take faɗi. To su a wancan lokaci an karantar da su in za ka faɗi ka kira ɗan Fodiyo ba za ka kai ƙasa ba. In abu ya kuce ka kira ɗan Fodiyo ba zai kai ƙasa ba. Wake da wannan muƙamin na ka shiga haɗari ka kira shi? Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Waye ke yaye ma, waye ke ceto, waye ke tsirar da wanda ya shiga matsala idan ya kira shi? Shine Allah. Allah ya ce a ilahu ma Allah, yanzu akwai wani Allah tare da Allah? Sai dai ku yi haƙuri, maganan ba daɗi, kun san tauhidi sai ka ji kaman kaman. Amma dai nan Allah ya ce lan yastankifal masihu, Annabi Isa shine Almasihu, bai taɓa kyamar ayyakuna abdan lillahi, ya zama bawa ga Allah ba, saboda haka sunan shi bawan Allah. Walal mala'ikatul muqarrabuna, haka nan mala'iku na hannun dama. Al-muqarrabuna su ne 'yan fadar Allah. To mala'ikatul muqarrabuna su ma lan yastankifu, ba su kyamaci a kira su bayan Allah ba. Kenan har mala'iku ba za ka bauta musu ba, su ma bayan Allah ne kamar ka. Ana bauta ma mala'iku saboda su ma halitta Allah ne, kamar yadda ana bauta ma manzanni saboda su ma halitta Allah ne. Manzanni halittar Allah ne, mala'iku halittar Allah ne, annabawa halittar Allah ne, aljanu halittar Allah ne. Bai kamata su zamanto sun ɗauki muƙamin Allah a zuciyarki ba, ko a soyayya ko a tsoro. Wata tana tsoron aljanu sama da tsoronta da Allah. Na'am, ƙwarai kuwa, ta fi tsoron aljanu fiye da tsoron Allah. Ko ba ku santa ba? Ga ta nan kusa da ke. Kin ganta? Ita ɗin. Na'am, ta fi tsoron aljanu fiye da Allah. Amma aljanu ba sa motsi sai da yin Allah. Suka ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Matsalar ta faru ne yayin da mutane suka koma suna ta ɗorota aljanu sama da cewa ba bayan Allah ba ne, suna ga aljani shi ma Allah ne. Fazaduhum rahaqa, haka sai ya ƙara ma aljani girman kai, ya ji ka ni ma ana tsoro na, tare da cewa in ka riƙe Allah ba yadda ya iya. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Allah ya ce wanda suke tare da ni ya kai Iblis kakan aljanu ba yadda za ka yi da su. Don haka Allah ya ce walal mala'ikatul muqarrabuna, haka nan mala'iku na musamman, mala'iku na kusa, mala'iku na fada Allah, to su ma bayi ne ga Allah, ba alloli ba ne ba. Hatta mala'ikatul muqarrabuna minhum fadlan an ghairihim la yastankifuna an ibadati Allah ta'ala wa allaqa bil ubudiyya wa hum ibadullahi wa mala'ikatuhu.
Ya ce hatta mala'iku ba sa kyamar danganta su da bautar Allah, don haka su mala'ikun Allah ne kuma bayin Allah. To daga nan sai Allah ya ce, kuna ji da kyau? Ya ce wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kyamaci a danganta shi da shi bawan Allah ne. A ce baiwa Allah, ki ce ke da wa kike? Ni ce baiwa Allah, ki san ma da wanda bai kake ban son sakaci. Suna na hajiya, ki ce wani baiwa Allah? Ko duniyar shedan da muka bai isa ki ce man hajiya ba, inda wulakanci wai baiwa Allah. Ya ce aka yi wa man yastankif an ibadati, duk wacce ta kyamaci a ce mata baiwa Allah, kuna ji na? Wa yastakbir, ta yi girman kai kanta ya rinka jin gingingin, ita ma ta kai ta fi ƙarfin baiwa Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, za a taru gaban Allah mun san waye oga. Na'am, ranar da aka gamu da Allah aka taru gaban Allah, za ki gane cewa eh lallai Allah shine Allah, wanda ba shi ba shirme ne. Saboda a ranar ƙiyama hajiya da Alhaji, malam da malama, kowa da kowa an haɗu gaban Allah ko tufafi babu. Kama bada'nakum awwala khalqin nu'idu, kama bada'na awwala khalqin nu'idu. Allah ya ce kamar yadda muka faru farkon halitta haka za mu maida ta. Ku kalli farkon halitta, waye ya zo duniya da tufafi? Ku kalli jinjirin da ake haihuwa, riguna nawa ake haiho shi da su? Kanti mai maganin sanyi da hula. Shine ya ce yadda kuka fara farkon zuwan ku duniya haka za ku koma. A ran nan za a taru gaba ga Allah, kowa bai da tufafi. Kowa a wannan lokacin ne Allah zai ce to ina su hajiya, ina su Alhaji, ina su oga, ina su oganniya. Ana cewa oganniya, oga mace oganniya ne ko ya ake ce oga? Ina su oga namiji, oga mace, in ma oga ɗin ne. Waye oga a yau? Kowa zai yi tsit, babu wata da za ta ce ai ni dama a gidana ni ke faɗi a ji. Ba wanda zai ba Allah amsa. Shiru kowa zai a sun koyar da kai a ƙas, ana kallon ƙasa, ana jiran me Allah zai ce a yi da mutum. Allah ya ce lillahi wahidul qahhar, ga Allah Tabaraka wa ta'ala ne milki da matsayi da faɗa aji. A nan dai duniya kya ce wallahi gidan mijina ba wacce za ta zo ta yi mani rawar gaban hantsi ko ta hana ni rawar gaban hantsi a nan ba. Amma a lahira babu wanda za a ce ma oga sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Allah zai ce lillahi wahidul qahhar. Shine nan Allah ya ce wanda yake jin shi ya fi ƙarfin a kira shi bawan Allah, fasa yahshuruhum ilaihi jami'a. Allah zai tara kowa da kowa a gaba gare shi. A sannan za ku gane gaskiyar zance babu Allah sai Allah. Ana ya ce wa amma alladhina stankafu wastakbaru ay hamalatuhum al-anfa wal kibr ala adami qabul al-haqq war ruju' ilayhi fa asarru ala i'tiqad al-batil wal amal al-fasid fa yu'adhibuhum ta'ala azaban alima. Yace amma masu jin ba za su bi Allah ba, su ba bayan Allah ba ne, su ba masu da'a ba ne, su ba su razana ba duk abin da ake faɗi ko a jikin zananta. To ranar nan ne mutum zai raina kansa. Ana wai akwai ranar ƙin dillanci. Ya kuke cika karin magana ranar da tufafin mai gari ya ɓace, kowane dillali zai ce wallahi ni da dai dama ba dillali ba ne. Wa yu'adhibuhum ta'ala azaban alima, rannan Allah ta'ala zai musu azaba mai raɗaɗi mai tsananin zafi. Wa yajiduna lahum dunahu wali wala yajiduna lahum dunahu waliyan wala nasira, ba sa da wanda zai kawo musu agaji bare ya kiyaye ya kare su daga abin da suke fuskanta. Wannan aya ta nuna mana Annabi Isa Allah ne ko bawan Allah? Mala'ikun Allah alloli ne ko koma bayan Allah?
Shin dabara ne ka ji kai kafi ƙarfin zama bawan Allah? Wanda ya yi girman kai ya je ya fi ƙarfin zama bawan Allah, a lahira zai tashi da wannan girman kan? Ba zai tashi da shi ba. Saboda haka tun yanzu ba sai an jima ba, tun yau ba sai gobe ba, tun nan duniya ba sai an mutu a lahira ba, a tsaya a yi abin da za a yi farin ciki gobe ƙiyama. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce fa amman ladina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
To Allah tabaraka wa ta'ala a wannan ayoyi can dai ayar jiya ya hana mu wuce iyaka a addini, nan kuma ya hana mu wuce iyaka a karrama wani. Duk yadda za ka karrama shi kakka kai shi sama da daraja da Allah ya bashi. To sai ya ce fa amman ladina amanu, tunda an faɗi waɗanda suka yi girman kai, suka ƙi bin Allah, suka ƙi ɗa'a, suka ƙi sallamawa, za su sha azaba. To ya yi daidai kuma a faɗi sakamakon wanda suka kyautata. Shi yasa Allah ya ce fa amman ladina amanu, amma wanda suka yi imani. A daidai wannan gaba za ku iya fassara su da abin da ya gabata na ayar da ta wuce. Imani kamar ya suka yarda su bayan Allah ne. Kun ji ɗaya? Suka yarda su za su yi ma Allah ɗa'a, shi ne Ubangijinsu, shi za su bi dokokinsa. Mu ce biyu. Bayan nan kuma suka wayi gari masu tawazu'u, ba su da girman kai, kuma suka yarda da cewa in an kira su da sunan bayan Allah suna murna da wannan sunan. To Allah ya ce fa amman ladina amanu, amma wanda suka yi imani na sallamawa, na miƙa wuya, na ƙanƙan da kai, wa amilu salihati, suka cika rayuwarsu da ayyuka na gargari. To Allah sai ya ce fa yuwaffihim ujurahum, su kam Allah zai cika masu ladaddakin su, wa yaziduhum min fadlihi, kuma ya ƙara masu cikin kyautayinsa. Wa amma alladhina stankafu, amma wanda suka yi ƙyama, wastakbaru, suka yi girman kai, suka ƙi yin biyayya ga Allah da ɗa'a da miƙa wuya, fa yu'azzibuhum azaban alima, Allah zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyyan wala nasira, kuma ba sa da wanda za su samu baya ga Allah wanda zai wali, wanda zai zame masu wali, ma'ana wanda zai tsaya ya wakilce ka, ya tsaya ya baka kariya, wala nasiran, haka ba su da mai taimaka musu. To kun ga wannan aya ta nuna kowa ya yi ladab, kowa ya yi tafshi, ya bi Allah. Wallahi wata fankama, wani shan kamshi, wani yauki, wani yanga ba za a yi ma Allah ba. Ana iya yi ma dai halittun Allah, amma shi Allah kakki sake a same ki mai jin wai ita ma tana da wani isa daga ƙin amsa kiran Allah. Duk abin da Allah ya ce, to nan ba wasa a cikin shi, ba wargi, ba jan aji, ba nuna isa wajen bin Allah. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana, amma masu nuna isa to za su ga isa, masu nuna su sun fi ƙarfin su bi Allah to za su ga matsala. An gane da kyau? Wannan aya tana bayanin haramcin girman kai daga ƙin yin ibada. Akwai wanda za ku ga girman kan nata, wai mai jama'a za su ce mata. Wallahi akwai wadda take babba ce, Yanzu haka tana sha'awa zuwa wajen tafsirin nan, amma abin da ke ranta za a ce, hajiya har da kuma ko ki je wannan abin. Ba na gaya muku ba wani wanda ya shiga itikafi wasu suka zo suka ce mashi, kai haka ma wannan ibada wadda marasa aikin yi ke yi, kai ka zo ita, wallahi yan jarida za su rubuta hotonka a gaban jarida, ka kwaso kayanka mu tafi. Ma'ana wai ana ɗaukar irin wannan itikafi in ka kai darakta ka fi ƙarfin shi. Irin wannan ibada ta ƙoƙarin sahun gaba, ku je za ku sha mamaki, baya ma gara-gara nan ma Abuja. Amma a karkara ana nuna ma alhaji ya fi ƙarfin ibada. Sai ka samu 'yan sahun gaba duk talakawa ne. Kuma ko yanzu ku je manyan ofisoshi za ku samu waye liman, masinja, wake masu sallah, security. Su kuwa ogogin fa suna can, ba ma lallai ba ne ba ma su iya tsayawa ma a yi sallar da su. Shi yana harkar duniya kawai. Ga wannan jibi na ka'isa, har ma wata ta rinka ganin ai ka duniya ya ka lahira, wai yadda nan take oga can ma za ta tashi oga. Wallahi za ka yi kuskure. Ƙila ki tashi ki ga masinjan ki can kamar tauraro, ke kuma kina cikin yaku bayi kin biri bibi. Gaskiya ne dan kana mai matsayi a nan duniya ko baka yi ibada ba, gobe lahira Allah zai tada kai da matsayi? Ba haka ba ne. In baka yi ba lahira ba wata alfarma, ba wani nuna isa, ko ka bi Allah ko kuma Annabi rahma ce mana na Fatima yake diyata, duk abin da ke so a duniyance nemi in baki in ina da shi, amma lahira kan ma ki ce babanki annabi ne, ba abin da zan amfana maki da shi. To wace ce kuma ta isa? Eh, wace ce za ta bugi ƙirji ta ce ai ni miji na malam ne? Malam, eh, ko kin san ko annabi ne mijin kiki ta kanki? Allah ya ce daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya yi misali da bijirarru daga cikin mata, ya ce mata annabi Nuhu da mata annabi Lut. Ga ta mata annabi, amma Allah ya ce ‘yan wuta ce, kuma ba mai ƙwatarta. In kuma batun dangi ne, kun san Abu Lahab kawu ne ga ma'aiki alaihi salam, amma Allah ya ce ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran. Ko ba ku ji ayan ba? Ya ce duk wannan dangantakar da nasabar ba za ta masa amfani ba sai ya shiga wuta. Saboda haka kakkace ɗan uwa ko dan kana kusa da a'a, in ka yi aiki, aikin ka ya taimake ka. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To aya ta gaba Allah ya ce ya ayyuhan nasu. Ko lokaci yayi da ɗan saura ba? To mu je.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا، وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wannan kiran ya ƙunso musulmi, ya haɗa da muminai da ma yahudun da nasaran da mushrikan larabawa da fasikai da munafukai da na kirkin da na banza, duka Allah ya haɗa su a kalma annasu. Don haka nan kira ne na kowa da kowa game gari. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun, lallai dai hujja ta zo maku. Aka ce a nan ana nufin hujjar da ta zo mana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine burhan, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ne bidinil haqqi, da addini na gaskiya. Allah ya ce ja'akum burhanun, haske, abin da ake ce ma hujja, wanda za ka yi abu a ce ai annabi ya ce a yi.
Shi yasa nake yi, shikenan ba yadda za a yi da kai. To Allah ya ce burhanin ya zo maku, ma'ana hujja min rabbikum, ya zo ne da saƙo daga Allah. Wa anzalna ilaikum, kuma mun saukan maku da nuran, Qur'ani kenan. Allah ya kira alqur'ani nuran, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ya ce sai dai mun sanya alqur'ani a matsayin haske wanda muke shirye da wanda muka so daga bayanmu. Don haka a wannan aya Allah ya kira manzon Allah hujja, ya kira alqur'ani a matsayin haske, nuran mubina, haske mai haskakawa. Allah ya saukan ma da manzo haske mai haskakawa, ya ba shi fitila da kai ma yanzu in ka bi ta tiryan tiryan ba inda za ta aje ka sai bakin ƙofa aljanna. Allah ya datar da mu. Fa amma allazina amanu, akramakallah.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل، فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Allah ta'ala ya ce fa amman ladina amanu, an kira manzon Allah burhan hujja, an kira Qur'ani nur haske. To sai Allah ya ce amma wanda suka yi imani da hujjancin manzon Allah da haskancin Qur'ani, kuma wannan hujjancin manzon Allah ya sa suka gane akwai Allah wanda ya kamata a yi ma biyayya, to suna cikin alladina amanu billah. Ya ce to wanda suka yi imani da Allah wa tasamu bihi, suka yi riko da Allah kam, ba su yadda ba wani wasa da hankalinsu, sun riƙe Allah katam. Fa sayudkhiluhum bi rahmatihi, Allah ya ce da sannu zai shigar da su fi rahmatin minhu, a cikin rahama ta musamman wacce take Allah ya tanada. Wacce rahama ce Allah ya tanada ma bayi masu yi mashi biyayya? Na'am, ayya, bacci ya zo, a farka. Wace rahama ce Allah ya tanada ma bayansa masu mashi biyayya? Yawwa, in ji ku kamar da rai, aljanna ba? Akwai wanda baya son aljanna? Ni dai ina so, in ke ba kya so, mu ma muna so. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, zai shigar da su cikin rahama ta musamman da ya tanada daga gare shi. Wannan rahama ita ce aljanna, kamar yadda kuka fassara haka abin yake. Wa fadlin, haka kuma zai shigar da su cikin wata falala, wanda wasu suka ce bayan Allah ya ba ɗan aljanna aljanna, to wata ƙarin falalar shine Allah ya bayyana ɗan aljanna ya ga Allah, zai ji daɗin da ya fi shigowa aljanna garɗi da daɗi. Allah ya dace da mu. Wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, Allah zai shiryar da bayi zuwa gare shi hanya madaidaiciya. Kun san daidaituwar hanyar shine ta fara ne daga nan duniya bakin ƙofar ɗakinki. Ana jina da kyau? Ta fara ne daga nan duniya bakin gidanki, ita siratan mustaqima, hanya madaidaiciya. Kuma in kika bi ta tiryan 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 tiryan, ba inda za ta aje ki sai bakin ƙofa aljanna. Sai ina? Bakin ƙofa aljanna. Wannan ita ce siratan mustaqim. Annabi rahma da ya tashi karantar da sahabbai miƙewar hanya madaidaiciya, sai ya zana dogon layi, sannan ya zana ƙananan layuka jikinsa, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula. Yace wannan miƙaƙƙiyar hanya ita za ku bi ɗoɗar har sai kun isa aljanna. Akan hanyar ku za ku ga wasu ababe na fisgar hankalinku hagu dama, kar ku saurare su, kar ku saurare su. Fatafarraqa bikum an sabili, kuna tsaya masu za su raba ku da wannan doguwar hanyar da kuke akai.
Da haka kina cikin tafiya ki zuwa aljanna, sai 'yan faɗa da hijabi su kira ki, zo ki je, zo ki je, zo ki je, zo nan. Wannan tsumman da kike sawa, wa zai gane kina da kuɗi, kina da gida a Asokoro? Ayin kina son ki nuna kin kai, a sa ɗan guntu, ina laihi? Wannan suna cikin subula. Kina biye masu, fatafarraqa bikum, sai su raba ki da asalin tafarkin isa aljanna. Haka nan akwai waɗanda za ku gani 'yan gulma da kutsugu, su kuma za su kira ki waje ɗaya, su ɗora ki akan, to wai shi wannan batu da ake cewa wai dole sai ka ce kai bawan Allah ne, to ke ƙawalle ya kike gani? A ce kamata yanzu nan jibi aji nan a ce ban baiwa Allah. Ai wannan wulaƙanci ne. Ni hajiya ce ba baiwa Allah ba. To irin wannan fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da tafarki mai kyau, sai su jefa ku wani lungu wanda ba zai bille ba. Kuma wallahi wata ba za ta gane ta bi lungu ba sai ta mutu, sai ta ga ashe hanyar da ta bi ba mai billewa ba ce. A ran nan ne za a ce an yi nadama, nadamar da ba ta da amfani. Saboda haka Allah ya ce zai shigar da wanda ya yi masa biyayya cikin wata tanadajjiyar, tsaftatacciyar, ajajjiyar rahama da falala, kuma ya shiryar da shi hanya madaidaiciya. Aya na nuna mana, kuna ji, cewa in kana neman hanya madaidaiciya wadda za ta shigar da kai aljanna, shine ka rayu akan imani da Allah da manzon Allah da bin aiki na ƙwarai wanda suka zo da shi gwargwadon karantarwar Alƙur'ani da sunna. Wannan shine hanya ta ƙwarai madaidaiciya. Hanya ta ƙwarai ba wai kwalta ba ce ba, a'a, ana nufin bin Allah sau da ƙafa shine an bi hanya ta ƙwarai. Hanya ta ƙwarai ba hanya ba ce ba wai da za ki iya siffanta ta da ƙarafa ko kuma wata hanya da aka yi da burji ko wata hanya da aka yi da wani ma'adini. A'a, kama hanya ta ƙwarai shine kama aiki na ƙwarai, yin abin da Allah ya ce a yi, barin wanda ya hana, to shine an kama hanya ta ƙwarai, an kama tafarki na kirki. Domin kawo ƙarshen shafinmu ba? Saboda haka nake ganin kada mu ce sai mun yi ayan ƙarshen nan, mu tsaya a nan. Gobe za mu yi saukan Suratun Nisa'i, kowace ta zo da rago. Mutum ya taɓa ganin dama daren Lailatul Qadri, to malam sai Allah ya yi masa tsawon rai, malam zai iya sake gani ko sau ɗaya ake gani? To wa ma ya gaya maki kin ganin tukunna da har za ki so ki ƙara gani? Babu wani dalili da ya ce sau ɗaya za a ga daren Lailatul Qadri. Za a iya Allah ya nuna maka ya sake nuna maka, wannan ba wani abu ba ne, amma dai a labari ba a faɗi wani wanda aka ce aka yi ta nuna mawa ba. Domin har shi ma'aiki alaihi salam cewa yake a lalibe ta, a lalibe ta, inda za a ce misali kamar ga inda take, to da za a ce da kan shi ya nuna abi kawai ga inda take. Kuma da kuka ji an ce in goman ƙarshen Ramadana sun zo, yakan shiga itikafi, ya raya garuruwansa, ya farkar da iyalinsa don neman Lailatul Qadr. Yana waɗannan alkhairai ko wannan al'amura ne don babu wani tabbacin ga inda take. Amma in Allah ya nuna maki, Allah na iya sake nuna maki, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ana da Aisha ta tambayi ma'aiki, inda Allah zai datar da ni da daren Lailatul Qadr, me kake ban shawara in rinka faɗa? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda haka kullum duk dare ki rinka faɗin wannan, ko daren ne ko ba daren ba ne, in Allah ya sa daren ne kin ga ke ma kin dace. Me ake gane cewa wannan daren Lailatul Qadr ne?
Na'am, ta ce ta gani, Allah ya nuna mata. Zai yi ta ɗan sanar da mu wasu ababe da ta gani ta gane? Ko akwai wadda ta san wani alama da ake gane daren Lailatul Qadri? Kun yi shiru. Yawwa, ban ji ba. Ban son gulma. Ba za a ɗaga murya ba sai a yi shiru? Me take cewa ke ta kusa da ita? Gaya mana miji.
Ba ana cewa itatuwa. Yawwa, na su faɗi sai aba. Sai hango aba da
Kun ji mai tace? Ko za ka ga bishiyoyi suna yin sujjada? Ai wannan daga ji ku kanku kun san abin ya fi kama da tatsuniya. Wannan koda wanda ake ma wahayi bai faɗi haka ba. Babu wani dalili wanda duk ya faɗi haka tatsuniya ya faɗo. Cewa za ka ga bishiyoyi suna sujjada mafarkin shirme kai, ba Lailatul Qadr ka gani ba. Je ka wanke idon ka tukunna. Haka da ake cewa za ka ga duniya duka ta kwanta kana hangen Ka'aba wai a daren, shi ma ba gaskiya ba ne. Don haka ku sake wata dabara. Menene za a gani? An ce za a ga daren ya yi haske. Shi na ranar ba a ɗauke wuta ba, sai ki ce daren ne. Tunda yanzu nan Abuja wani dare ne bai da haske? Kullum wuta, wani ma za ku hango fitilan bega masu aikin hanya. Bal saboda haka abinda ake magana dai shi batun daren Lailatul Qadri, Allah ya ɓoye ma kansa ne dan ki ta aikin alkhairi, Allah ya datar da ki. Amma cewa za ki ga bishiyoyi sun kwanta, za ki ga duniya ta yi flat, za ki hango Ka'aba, wannan an ƙaryata wannan abu. Wani kuma ya ce eh, akwai wata alama ta musamman wadda ita ana ɗan faɗinta cewa wai daren kare ba zai haushi ba. To shi yasa da ta lalo ibada tana jin hau hau za ta ce a mashin shirme na ɗauka, ba daren ba ne. Kuma da za ta daure kila daren ne, wa sani ko shi wannan karen na gidanki ne ban da shi. An ce saboda abubuwan da Allah ya nassa a Ƙur'ani, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku na ta sauka a yinin daren Lailatul Qadri. Wannan yasa aka ce dabbobi irin su jaki, irin su kare za a samu sauƙin hayaniyarsu saboda yawan saukan mala'iku. Kuma aka ce duk sanda kika ji kukan zakara ya ga mala'ika. To irin waɗannan ababe akwai masu faɗinsu a matsayin alama. Sannan aka ce tunda mala'iku da dama na sauka, kila daren ko da ana tsananin zafi ki ji ɗan iska iska mai sanyi wadda take nuna ba kamar normal zafi da aka saba ba. Haka yin ana tsananin sanyi kila ki ɗan ji warm haka kaɗan, an ɗan ɗumama yanayi ba kamar tsananin sanyin da aka saba ba, ba don komai ba saboda mala'iku da suka cika doron ƙasa, suka cika duniya lungu-lungu ko ina ga su nan. Amma duk wannan ba lallai ba ne hankalinki ya sa ki ji cewa ka yau fa alamu kamar ana ɗan lullumi ko daren ne. Ba za ki iya yiwuwa ba, dole ki iya gane cewa kaza. A taƙaice dai ta ce in Allah ya nuna maka to zai ƙara nuna maka. Kun ji amsa. Tambayar ta ta ƙarshe ta ce malam, ya halatta mace mai takaba ta yi amfani da sabulu mai ƙamshi? Zahiri matsalar mace mai takaba in har dan ƙamshinsa ta yi amfani da shi an hana. Amma idan da za a ce normal sabulun wanka ne haka yake, to ai ba da toka za ta yi wanka ba. Saboda haka akwai na musamman wanda ƙamshin shi zai ci gaba da wanzuwa a jikinki, shi wannan sai ki guje shi har sai kin gama takaba. Amma sabulun wanka da aka sani Normal, akwai wanda yake normal ƙamshinsa ba wai wani ƙamshi ba ne na musamman. Yanzu kika yi amfani da sabulun Dettol, kada in masu talla, ko kika yi amfani da sabulun da za a iya cewa medicated, za ki wanke jikinki siɗin kuma ba wani ƙamshi, normal. Amma wasu za ku ga soda suke nemowa. Kun san soda? Wasu ba san soda ba.
An fara da ba.
Soda wani sabulu ne na da wanda da shi da ƙasa, in ƙasa na da ƙamshi to soda ma na da ƙamshi.
Gaskiya.
Daga baya na ga kuna ƙona kai da ita.
Da an daina ba kamar sun.
Ko a ce sabulun wanki, an san sabulun wanki? Shi ma in kika samu irin su Sunlight za ki ga da ƙamshi. To dai wanda za ke wanka da shi ya zan sabulu ne wanda ba wani ƙamshi ba ne da zai ci gaba da wanzuwa a jiki, wannan ya halatta. Amma wanda ya zanto wannan ƙamshi nashi na da tasiri, to ana so mace ta nisance shi. Allahu ta'ala alam. Ba kuma shi kaɗai ba, har da su turare, har da su man shafawa. Ba wai ba za ta shafa mai ba, amma normal basilin kiya iya shafawa, amma basilin da ke da ƙamshi za ki nisance shi. An kiyaye, an riƙe? To tambayoyinta sun kammala. In babu na baki in miƙa mu ga malam mai jan baki ya ja mana addu'a. Bismillah malam, a rufe mana.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا عند الموت شهادة، وقبل الموت توبة، وبعد الموت جنة. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وأزواجنا وأولادنا وإخواننا المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبرسولك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولك فاكتبنا مع الشاهدين. يا إله العالمين، يا مجيب السائلين، هب لنا منك رشدا وثباتا ويقينا. رب جملنا بعلم واهدنا دنيا ودينا، واحمنا من كل سوء، واحمنا من كل سوء، وانشر الخيرات بنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا، وارحمنا وارحمنا يا إلهنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Yastajib ya Allah.